Mai magana da yawun fadar gwamnatin Kremlin Dmitry Peskov ya ce za a yi sabuwar tattaunawa da Ukraine a mako mai zuwa. Karancin man fetur a ƙasar Cuba ya haddasa taɓarɓarewar al'amuran kiwon lafiya da na tattalin arziki. Tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan da ake tsare da shi a gidan yari ya makabci a ido ɗaya. Mai magana da yawun fadar gwamnatin Kremlin Dmitry Peskov ya ce za a yi sabuwar tattaunawa da Ukraine a mako mai zuwa. Jami'in diplomasiyar ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai a yayin da rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu ya shiga shekara ta biyar. Peskov ya ce za a yi ganawar mai yiwuwa a Miami ko a Abu Dhabi. Rasha da Ukraine da Amurka sun yi shawarwari har sau biyu a Abu Dhabi a cikin 'yan makonnin nan kan dakatar da faɗan, yayin da hare-haren bama-bamai na Rasha ke ci gaba da yin barna ga cibiyar samar da makamashi ta Ukraine. Rasha, wacce ta fara kai hari kan Ukraine a cikin watan Fabrairu na shekara ta 2022, ta mamaye kusan kashi 20 cikin 100 na ƙasar kawo yanzu. Sannan ta yi gargaɗin ƙwace iko da yankin gabashin ƙasar ta Ukraine na Donetsk, tana mai ƙirarin cewa za ta karɓe shi da ƙarfin dawo-dawo idan tattaunawar ta gaza. Babban kwamishinan kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana damuwarsa game da taɓarɓarewar yanayin zamantakewa da tattalin arziki a Cuba, wadda ke fama da mummunan rikicin makamashi a ƙarƙashin matsin lamba daga Amurka. Volker Turk ya ce matakin da Amurka ta ɗauka ya janyo cikas sosai a ƙasar. Kuma ƙasar da ke ƙarƙashin tsarin mulkin kwaminisanci mai yawan al'umma miliyan 9.5 ta kasance cikin mawuyacin hali tun bayan da Venezuela ta daina sayar mata da man fetur akan umarnin Amurka, da kuma barazanar Washington na sanya haraji kan kowace ƙasa da ta sayarwa Cuba da man fetur. Karancin man na fetur ya sa hukumomin lafiya na ƙasar ta Cuba rage ma'aikata a asibitoci tare da dakatar da aikin tiyata a wasu asibitocin. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan ya rasa kusan dukkanin gani a idonsa ɗaya na dama, a cewar lauyansa. Mai kare tsohon Firaministan Salman Safdar ya ziyarce shi a gidan yari a wannan makon, inda ya bayyana damuwarsa a cikin wani rahoto da ya gabatar kotun koli. Yana neman a bar wanda yake karewa ya samu kulawa ta likitoci. Imran Khan, tsohon tauraron wasan kurket na duniya, an ɗaure shi a gidan yari da mai ɗakinsa na tsawon shekaru 17 tun a shekara ta 2023, bisa zargin aikata laifin cin hanci da karɓar rashawa, wanda su dukkaninsu biyu suka musanta. Shugabannin ƙasashen Afirka na shirin gudanar da taron koli na AU karo na 39 a ƙarshen mako a birnin Addis Ababa na Habasha. Ana sa ran batun halin da ake ciki a gabashin Congo da dawar rikici a Sudan ta Kudu da kuma yaƙin basasa na kusan shekaru 3 a Sudan za su kasance jigo a taron kolin na ƙungiyar ta Tarayyar Afirka. Sannan shugabannin ƙasashen za su mayar da hankali kan batun samar da ruwan sha a nahiyar, da kusan rabin mutanenta ke samun ruwa daga wurare marasa kariya. Wannan taron koli karo na 39 shine na farko da za a gudanar a ƙarƙashin shugabancin Mahmud Ali Yusuf, ɗan Jibuti da aka zaɓa a kan mukamin shugaban hukumar shekara guda da ta gabata. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To a gaida Abdurrahman Hassan da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To.
Harkokin ne muna tafi da sharhunan jaridun Jamus kan maiman abubuwan da suka wakana a nahiyar Afirka wannan mako mai karewa. Akwai shirin dandalin matasa da kuma haji ka karu. To amma bari fara tarayyar Najeriya, inda 'yan adawa a ƙasar ke ci gaba da zargin gwamnatin APC mai mulkin ƙasa da yi musu bita da kulle, sakamakon yadda take kama su ɗaya bayan ɗaya a ƙoƙarin ta na rufe bakin 'yan adawar daga wato sukar manufofinta a daidai lokacin da babban zaɓen ƙasar ke karatuwa. Ko a baya bayan nan jami'an tsaron ƙasar sun yi yunkurin kama tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i a filin jirgin sama, wanda cincirin da jama'a suka hana. Yanzu haka dai tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya jima a hannu, yayin da tsohon gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ke shakar iskar 'yanci. Wakilinmu na Abuja Ubale Musa ya bibi halin da ake ciki, ga kuma rahotonsa.
A Litinin ta makon gobe ne dai ake sa ran El-Rufa'in amsa gayyatar EFCC bayan kama jigajigan magoya bayan su huɗu. A yankun da har zuwa yanzu Abubakar Malami ke fafutukan neman hanyar kubcewa jami'an tsaron da ke ƙwallo da shi. Kuma kamen jigajige na adawar a cikin sunan hanci dai na zuwa ne ƙasar shekara guda da kawai zuwa babban zaɓe. Abin kuma da ke tada hankali tsakanin na masu adawar tarayyar Najeriya a halin yanzu. To sai da kuma kamen a tunanin barista Abdul Adamu Fagge da ke zama mashawarcin shari'ar jam'iyyar APC mai mulkin jihar Kano dai ba shi da nasaba da ƙoƙari na murda adawar tarayyar Najeriya a halin yanzu.
Za ka iya tunawa shekara ɗaya zuwa 2 da suka wuce, tsohon gwamna Yahaya Bello ma an kama shi, kuma a ƙarshe ma yanzu haka yana gaban kotu yana fuskantar shari'a da ake da shi. Akwai su tsohon minista Hadi Sirika, har yanzu yana nan a jam'iyyar amma kuma yana gaban kotu dangane da bincike da aka yi aka gabatar da shi a gaban kotu. Ba wai iya jam'iyyun adawa ake wa ɗauki ɗaiɗai kenan ba, abu ne na bincike, in aka yi aka ga da akwai ƙanshin gaskiya a bincike za a miƙa abu kotu.
Tun cikin watan Disamban da ya shuɗe ne da dama jigajigai na masu adawa a ƙasar suka fara nunin yatsa zuwa ga masu mulkin tarayyar Najeriya. A cikin sabon yanayin da ya tilasta gwamnoni kusan takwas zama 'yan doka na majalisun tarayya da jihohi sahun sheka zuwa gidan na tsintsiya. Sanata Am Babba Kaita dai na zaman jigo a cikin gidan ADC ta adawar.
Za mu ci gaba da adawa. Dama tarihin adawa ko ina yake a duniya an saba irin wannan gwagwarmaya. A riƙa kama bayan Allah ana masu wulaƙanci, waɗansu har su salwantar da ransu. Kuma Najeriya ƙasar mu ce mu duka. Ba wani wanda ya isa ya mamu barazana cikinta. Da Asiwaju yake ɗan Najeriya, ni ma haka nake ɗan Najeriya. A siyasance APC ta san ta gama. Duk wani abin da za ta iya yi ta yi na cin hanci ne, a ba gwamnoni cin hanci, a ba sanatoci, a ba 'yan majalisu. Amma bai canza ma 'yan Najeriya tunani ba, saboda talaka ya san shi ke da ƙuri'a, shi ke zaɓe nan, kuma ya san abin da yake ciki. In duk su gabaki ɗaya za su tattara su koma jam'iyyar APC, wannan bai tada mu hankali, kuma ba zai hana mu kada su zaɓe ba, don an taɓa yi ba.
Ƙoƙari na amsa laifin gado ko kuma neman hanya ta ƙara adawa. Sabon yanayin da ke zuwa cikin rikicin rashin tsaron tarayyar Najeriya dai daga dukkanin alamu na kuma iya tasiri ga makoma tsarin demokuraɗiyya da ƙasar ke tafiya kansa a yanzu. A ƙasashe na duniya irin na su Venezuela da ma Iran dai, ƙoƙarin rushe adawar ya jawo rikicin da ke da girman gaske a tunanin turawan da ke zama na garkuwa cikin tsarin yamman. To sai dai kuma so da ƙiyayyar yamman ya fi karkata zuwa ga buƙata, a faɗar Farfesa Hussein Tukur Hassan da ke zama ƙwararre ga siyasa.
Ita demokradiyya a duniya a yau makami ce na ƙasashe da suka ci gaba ko kuma ƙasashe da suka mallaki duniya, yanzu duniyar take ƙwace musu. Idan kana tare da su, idan ka faɗi a kan ruwa, wallahi sai a ce ruwan da ka fantsama mutane zinari ne. Amma in baka tare da su, ai sai a ce ka tada ƙura. Mun ga zaɓuɓɓuka da aka yi a Afirka, kuma mun ga yadda suka kasance musamman a Uganda da Tanzania a kwanan nan. Sannan muna gani kuma a yanzu tsakanin Amurka da Iran da kuma ƙasashen Turawa me suke cewa akan wannan al'amura.
A 'yan kwanaki da kila watannin da ke tafi dai, ana shirin ganin kayawa a tsakanin masu adawa da ke faɗin ko mutuwa ko yin rai da masu mulkin da ke nuna alamu sai namu ko kafar katako. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu muna Najeriya, inda a rana irin ta yau Juma'a 13 ga watan Fabrairun shekarar 1976 wasu sojoji suka halaka shugaban Najeriya Janar Murtala Ramat Muhammad a wani yunkurin juyin mulkin da bai samu nasara ba. Al'ummar Najeriya da dama na yi wa marigayin Murtala Muhammad kallon tsayayyen soja mai kishin ƙasa wanda ya ɗauki hanyar ɗora kan turbar gyara ta fuskar kawo wasu sabbin sauye-sauyen ci gaba waɗanda har yanzu ma ake cin moriyarsu. Wakilinmu na Kano Nasir Salisu Zango ya aiko mana da rahoto a kai.
Fellow Nigerians, events of the past few years have indicated that despite our great
Shekaru 50 kenan cif-cif da wasu sojoji ƙarƙashin jagorancin Buka suka dimka, suka yi wa Janar Murtala Ramat Muhammad kwantan ɓauna a hanyarsa ta zuwa ofis. Suka kuma buɗe masa wuta nan take kuma ya rasu. Masana da dama na alakanta kisan da aka yi masa da tasirin ƙabilanci a rundunar sojin Najeriya. Domin masu fashin baƙi irin su Alhaji Ahmad Aminu na cewar bayan da Murtala ya zama shugaban mulkin sojin Najeriya a wancan lokaci, bayan hamɓarar da gwamnatin Yakubu Gowon, shine wasu sojojin galiban su 'yan kabilar su Angas suka yi ta shirya kitimurmurar hamɓarar da gwamnatin tasa.
Halayyar Murtala yayi ne ƙa'imi ne ƙwarai, mai ƙarfin zuciya da ƙarfin ihilasi. Shi a ganinsa cewa shugabanci bai kamata a ce ma soja ya zauna a cikin harkar aikin gwamnati ya zama na shine shugaban gwamnati. Yana ta faɗa kowane lokaci. Waɗannan mutane suna ta jin haushi, wato ya zama na kaman da za a yi nasu ne na kabilarsu wanda suke irin su an ga suwaye suwaye irin wannan mutanen da su bi sallah sun san lokacin da Murtala yake fitowa da gida, wato ainihin su yi masa kwantan ɓauna. Shine aka shiya mutum biyu, wato ainihin suka tsaya suka yi wa mota daga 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 daga.
Marigayi Murtala ya zama shugaba jajirtacce wanda ya sha bamban da sauran shugabanni, kana kuma shine ya dasa wasu muhimman turaku da har yanzu Najeriya ke tafiya a kansu, kamar yadda Farfesa Kamil Sani Fagge, wanda ya ce suna ɗaliban jami'a lokacin da wannan juyin mulki ya faru, ya bayyana.
Na farko, a lokacin aka yi tsarin ƙananan hukumomi bai ɗaya a Najeriya, wanda yanzu shine fa muke kansa, da kuma ƙuduri guda uku aka yi su ce a kusatar da gwamnati ga jama'a, a kawo ci gaba a ƙasa-ƙasa inda ƙananan hukumomi za su yi, su ba da damar wato 'yan siyasa su koyi hanyoyin gudanar da mulki da siyasa ta tun daga kansila mutum ya taso. Kuma ya yi ƙirƙiri jihohi, ana ta abin aka ƙara bakwai suka zama 19.
Banda zargin kabilanci da masana ke cewar ya haddasa kisan Murtala, akwai masu tunanin cewar wasu ayyukan gyara da ya ɗauko sun zame masa ɗan zani wanda har ta kai an shirya hallaka shi. A cewar Hajiya Balaraba Ramat, ‘yar uwa ta jini ga marigayi Murtala, wacce kuma a yanzu take shirin ƙaddamar da littafi akan tarihin rayuwarsa da gwagwarmayar da ya yi.
Kuma da ya tashi yin gyaran nan, ba ɗauko abu ɗaya ya baje ya ce bari in gyara ba, a gaba ɗaya ya ce zai gyara. Wannan gaba ɗaya da ya ce zai gyara shi ya sa wasu suka ga abin bai musu ba har suka kai ga kashe shi. A ɗan wata 6n da ya yi, ya yi abin da wani wanda ya zo ya shekara 4, 5 bai yi. To alhamdulillah.
Marigayi Murtala ya rasu a ranar Juma'a 13 ga watan biyu na shekarar 1976, sai gashi kuma cikasa shekaru 50 da rasuwa ta zo a ranar Juma'a. An dai binne shi a wani masallacin Juma'a da ke birnin Kano, wanda a yanzu ake kiransa da suna masallacin Murtala. Duk da cewar marigayin ya rasu shekaru 50 da suka gabata, amma har yanzu ana yin tintintini akan ɗabi'unsa da ƙanƙan da kai da rashin girman kai. Sai dai wasu na ganin cewar rashin yadda da bin tsarin samar da kariya ga shugaban ƙasa, inda yake fita zuwa ofis ba tare da rakiyar jami'an tsaro ba, sun taimaka wajen baiwa abokan gaba damar samun lagonsa. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To kada ku shafa, kuna tare da zango na biyu na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW da za ku iya bibiyar mu ta shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da tashoshin FM abokan hulɗar mu a ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. Tumadala. A jamhuriyar Nijar, bikin tunawa da ranar rediyo ta duniya da ake gudanarwa ta bana a yau ta riski gidajen rediyon da ma'aikatan cikin tarin matsaloli. A daidai lokacin da shafukan sada zumunta ke taka rawa ta hanyar amfani da ƙirƙirar basira, inda labaran boge ke sanya masu sauraron rediyon cikin halin ƙila wakala. Daga birnin Damagaram, wakilin Larwana Malam Hami ya yi kuma da rahoto kan bikin wannan rana da ake gudanarwa kowace ranar 13 ga watan Fabrairu.
A jamhuriyar Nijar ma dai, kamar sauran ƙasashe a faɗin duniya, ranar tuni da rediyon ta riski gidajen rediyika da ma'aikatansu cikin yanayi na gaba kura baya sayaki, kama daga ƙarancin kayan aiki kan zuwa horo da kuma kuɗaɗen shiga. Inda a hannu ɗaya kafofin sada zumunta ke taka rawa cikin tafiya ta zamani ta fannin aiki da ƙirƙirarriyar basira, wato intelligence artificial. Lamarin da a cewar Abdul Alhaji Sama, jagoran gidan rediyo da talabijin na Nur, bugo da ƙari shugaban gungun 'yan jaridu da masu harkar sadarwa don ci gaba mai ɗorewa a matakin ƙasa, ke cewar duk da waɗannan matsaloli da gidajen rediyo kan ke fuskanta, rage tasirinsu ga al'umma zai yi wahala.
Akwai wahala wannan martaba da gare shi ta da ko wani yanar gizo zawwata duk abin da za a hudi an hudi, tunda in ka duba al'umma wani jamhuriyar Nijar, kashi wurin 70 zuwa 80 a karkara suke, kuma rediyo karkara take da ƙarfi. Akwai lalle kam halgaba da ake samu, amma da wuya martaba da gare ta rediyo a ce an samu an hana mata ita, zai wahala.
Musa Yahaya Rabo sai mai shi da ya kwashe shekaru 57 yana sauraron rediyo. Mahimmancin sauraron rediyon da bambancin da ya gani tsakanin rediyo da kafofin sada zumunta ya bayyana a irin wannan rana.
Akwai samun labarin da yake a wani waje da baka san wajen ba ka san wajen. Shafukan sada zumunta wani fanni ne na ci gaba ga mu masu sauraron radiyo. Kowane akwai fahimtarwa a ciki, akwai ilmantarwa kuma. Saboda shi sada zumunta yana ƙara kawa masu sauraron ne kusa da kusa da junansu, amma kuma su wa'annan masu ba su labarai gida an tarra kai kuma ai su sai sun ƙare suke bayyana cewa akwai shafukanmu na sada zumunta kannan masu ba da labarai cikakke na gidan radiyo ne.
A yayin da masu yawancin shekaru suka bayyana bambance-bambancen da aka samu a tafiyar rediyika bayan zuwan kafofin sada zumunta, ga matasa 'yan ƙungiyar masu kira da sauraron rediyo ta Afirka ta bakin Raba Alhaji Mamman da kuma Mamman Sani Dauda Cinwaza.
Labari in dai na gan shi a irin wannan a yanar gizo-gizon kuma zan bibi radiyo da gauga, tunda mafi yawan labari za ku ga an yi yawan gaugawa samun shi a nan yanar gizo-gizon wannan.
Shafukan sada zumunta kamar kowa ya zama ɗan jarida, shi kuma a radiyo wanda ya karanci abin ne zai haɗi maka. Akwai ƙalubale wajen wannan sosai. Muna aiki da kafofin watsa labarai sahihai wanda a hukumance aka san da su, an ɗauke mu kamar 'yan jarida.
To kuwa irin wannan rana ta rediyo menene na yi kenan? Abdul Alhaji Sama ya amsa da cewar.
A ƙara haƙuri, gaskiya matsaloli akwai su, waɗi ne ba a yi, wallahi a ƙara haƙuri, tunda zaka idan kun duba duk abin da ake, yaya ne za a samu amincewa gwamnati? Tunda har yanzu ba a samu amincewa gwamnati. Me amincewa gwamnati? Bisa sakin jiki a aiki da ya kamata kenan, rashin amincewa ne shi babban matsala wallahi. Kenan a ƙara haƙuri, muna sa ran da insha Allah zuwa wani lokaci abubuwan za su sake, amma dai gaskiya akwai ƙalubale, Alhaji Larwana.
Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus kan muhimman abubuwan da suka wakana a nahiyar Afirka mako mai karewa tare da Latifa Mustapha Jafar.
Ba mu fara da jaridar Der Tagesspiegel da ta rubuta sharhinta mai taken "Aikin bogi 'yan Afirka a matsayin sojojin Putin ta hanyar tursasawa." Jaridar ta ce fargaba da tsoro sun bayyana a fuskar Francis Ndarwa, ɗan ƙasar Kenya mai shekaru 35 a duniya, na sanye da kakin sojojin Rasha, yana daga cikin dakarun ƙunar baƙin wake a rundunar sojojin Rasha. Ndaruwa ya bayyana ne cikin wani faifan bidiyo da babu tabbacin inda aka ɗauke shi. Ko har yanzu Ndaruwa na raye ko kuma ya halaka a harin ƙunar baƙin waken, babu wanda ya sani. Mahaifiyarsa ta ce rabon da ta ji daga gare shi tun watan Oktoba na 2025. Ba dai shi kaɗai ba ne, sama da mazaje 1,400 daga ƙasashen Afirka 36 ne ke yaƙi a Rasha ba da son ransu ba, kamar yadda bayanan da suka fito daga Ukraine suka nunar. A nata ɓangaren, jaridar Welt Online ta rubuta nata sharhin mai taken "Cibiyar ta'addanci sabon salo. Mai yasa kwatsam Amurka ta fara haba-haba da gwamnatocin mulkin soja a Afirka?" Jaridar ta ce shugaban Amurka Donald Trump ya bayar da mamaki a siyasarsa ta nahiyar Afirka, inda ya lashe amansa a kansu. Bayan shekaru yana nisanta kansa, Washington ta ƙarfafa yin aiki tare da gwamnatocin mulkin soja a yankin Sahel. Da dama sun yi maraba da haka, yayin da Turai ta kasance mara alƙibla a kai. Jaridar ta ce har a ƙarshen watan Oktoba akwai tsamin dangantaka tsakanin Mali da Amurka. Gwamnatin Amurka ta sanya Mali a cikin ƙasashen da 'yan ƙasar su za su ajiye dala 10,000 kafin a ba su takardar izinin shiga, wato visa. Gwamnatin mulkin soja a Bamako ta mayar da martani nan take ta hanyar saka nata matakan ga 'yan ƙasar Amurka. Abin mamaki, shugaba Trump ya lashe amansa ta hanyar cire Mali daga cikin jerin ƙasashen. Abu ne da bai taka kara ya karya ba, amma a yanzu Amurkan ta tura wakili zuwa Bamako da nufin girmama kasancewar Mali a matsayin ƙasa da kuma ɗabbaka sabuwar dangantaka. Ita kuwa jaridar Tageszeitung ta yi nata sharhin mai taken "Taimakon gaggawa kalilan ga Mozambique.
Wadda ke fama da ibtila'in ambaliyar ruwa. Ɗaruruwan mutane sun tsere daga gidajensu a ƙasar ta Afirka da ke fama da ambaliya. Jamus ta aike kuɗin da bai taka kara ya karya ba idan aka yi la'akari da waɗanda take turawa a irin wannan yanayi ga wasu ƙasashen. Rahotannin da Detective Sergeant ta samu sun nunar da cewa Jamus ta tura kimanin euro 640. Rahotannin da Detective Sergeant ta samu sun nunar da cewa Jamus ta tura kimanin euro 600.